Ga labarai guda takwas da ke tashe a Barcelona a wannan safiya. Kwamitin naɗa alƙalai na Spain ya zaɓi Ricardo de Burgos Bongoista don jagorantar wasan Barcelona da Atlético na yau. Pablo González Fuertes shi ne zai kasance mai kula da na'urar nan mai gani har hanji, wato VAR. Shi dai wannan alƙalin wasa shi ne ya hura wasan Barcelona da Real Madrid na wasan ƙarshe na Copa del Rey na baya. Kuma wannan alƙalin wasa shine ya hura alƙalin wasan da ya hura wasan Real Madrid da Girona wanda ya wuce, inda hukumar La Liga ta bashi wannan hurawar domin nuna ƙwazo da hazaƙa da ya nuna a wasan. 'Yan amana, me za ku ce? A labari na biyu, Deco ya gana da wakilan Ronald Araujo, Eduardo Mazzolari, a Ciutat Esportiva jiya domin tattauna halin da ɗan wasan yake ciki. Ganawar ta biyo bayan kwanaki na rashin tabbas da hayaniya bayan jan katinsa a wasan Barca da Chelsea. Barca ta bayyana cewar Araujo baya jin daɗi kuma bai yi atisaye ba a jiya. Hakan na nufin ba zai buga wasan Atlético Madrid na yau ba, kamar yadda Sport ta tabbatar da labarin ta bakin Carlos Montfort. A labari na uku, Hansi Flick yana gamsuwa da yadda Gerard Martin yake taka leda a baya. Hakan ce ta sa ba a cire yiwuwar ɗan wasan ka iya bugawa a wannan matsayi a yau a wasan da Barca za ta caskale da Atlético Madrid da misalin ƙarfe 9 na dare. A wajen atisaye ma, horon bayan da Gerard Martin yake bugawa yana matuƙar burge shi sosai. Diario Sport ce ta rawaito wannan rahoto. A labari na huɗu, kyaftin ɗin Barcelona Ter Stegen ya koma atisaye tare da tawagar Barca bayan dogon lokaci a gefe yana faman jinya. Raphinha da De Jong su ma sun ɗauki atisaye a jiyan tare da ragowar tawagar. Araujo dai har yau bai koma atisaye ba tun bayan wasan Chelsea. Hakan zai sa ɗan wasan ya rasa wasan da Barca za ta buga da Atlético saboda rashin halartar atisaye. A labari na biyar, Barcelona na nuna cikakken sha'awa ga ɗan bayan hagu na Eintracht Frankfurt, wato Nathaniel Brown, mai shekaru 22 a duniya. Real Madrid da Manchester United su ma suna bibiyar lamarin ɗan wasan. Daga nata ɓangaren, Frankfurt na ganin akwai yiwuwar Brown zai bar ƙungiyar a bazara mai zuwa. Tuni ta sa masa farashin da suke nema, inda ya kai euro miliyan 60 zuwa euro miliyan 70, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito. Labari na shida, Aitana Bonmati za ta yi aƙalla watanni 2 a gefe idan bata buƙaci a yi mata tiyata ba. Idan an yanke hukuncin yi mata tiyata, tana iya ɗaukar fiye da watanni 3 tana jinya. Za a ƙara yi mata wasu gwaje-gwaje gobe a Barcelona domin tantance matsalar da kuma tabbatar da za a yi tiyata ko kuma a'a. Wannan rauni bai da alaƙa da matsalar da ta farko, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na bakwai, jaridar Sport ta bayyana yiwuwar tsarin da Barcelona za ta fito da shi na wasa a wasan Barcelona da Atlético Madrid na yau, inda ta ce a raga Joan Garcia ka iya fitowa. A baya kuma ta ce Eric Garcia, Cubarsi, Gerard Martin da Balde ne ke iya buga wajen. Sai ta ce a tsakiya za a iya ganin Pedri, Olmo da De Jong. A gaba kuma ta ce za a iya sa Lamine Yamal, Lewandowski da Raphinha. Hakan na nufin tsaron bayan Barca da tsakiya za su dogara da manyan gwaraza ne waɗanda yawanci suka dawo daga rauni. Za a fitar da cikakken 11 farko a awa ɗaya kafin wasan. Shin kuna ganin wannan tsarin zai yi kuwa idan aka fito da su? A labari na takwas, tashin ɗan wasa Schlotterbeck daga Dortmund na ƙara zama tabbatacciya. Kuma tuni Dortmund ta soma tunanin rabuwa da ɗan wasan. Barcelona ta shiga cikin masu sha'awarsa saboda kasancewar ɗan baya ne na hagu mai matakin duniya da yake buga ƙwallo a wajen da take buƙata. Dortmund na kimanta shi kusan euro miliyan 45 ne. Suna kuma son ya tashi daga Bundesliga saboda ba sa son sai da shi ga wani babban mai adawa da su. Dan wasan zai iya amincewa idan Barca ko ƙungiya daga Premier League suka zo domin su tafi da shi, kuma musamman idan suka nuna wa Dortmund tayi mai ƙarfi. Shin za ku so ɗan wasan nan a Barcelona? Labaran kenan, 'yan amana. Wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode. A huta lafiya.